Ɗaluta dare sai ya ɗauko takobi, ya lallaɓo, ya lallaɓo, ya samu tsakiyar cikin kayan nan, ya zata Annabi Dawuda ne. Sai ya burma, yana burmawa. To an ce dama ya cika wani abu kamar leda da ruwa, sai ko iji sha'a ta ƙasa ya taka wannan abun ya fashe. Sai ya kashe makashi fitila kenan, sai ya faɗa cikin ɗaki. A tunaninsa ya yi ɓarna, ya kashe Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Annabi Dawuda yana buɗe yana kallon sa duk wannan abu da yake yi. Ya tafi ɗaki ije ya ce da wazirai, to duk wanda ya to kaku bashi shi gona, kuma kaku je nan haka, kaku can shaƙi gaba ɗaya kaku je. Wato inda ya kashe Annabi Dawuda shi a zaton sa kenan. Annabi Dawuda sai da ya bari Ɗaluta ya je ya kwanta a ɗaki, sai ya taho. Yana zuwa sai ta duk waɗannan waziran Allah ya jefa musu bacci, sun yi bacci, ki shiga ɗakin da Ɗaluta yake ya samu a kwance. Ya kama hannunsa ta baya ya ɗaure, ya ɗaure ƙafarsa, ya ɗau takobin ya ɗora a wuyansa, ya ɗau mashi ya ɗora a wuyansa, ya ja ƙofa ɗin bai fita. Ɗaluta can sai farka, yana mulka sai ko ina ɗaura nasa. Ya ga takobin da ije soka a jikin Dawuda shi a tunaninsa ga ta a wuyansa, ga mashi a wuyansa an ake. Ifirgita yana ƙara wa jere suka shigo ce, kuna ina aka wannan ake? Suka ce to mulki kai kana ina aka ɗaure? Ai kaga bai kamata a ɗaure shi ba ko? Sai ce to ba kowa ne ya aikin nan ba, wazirai na ne. Suka ce ko dai baƙon nan ne dawo da ya ce a dawo da ai ina da rai, ku je ɗakin ku gano mana. Ana zo aka ce ai baya. Can sai ga ƴarsa da dawo da sun fito, suna zuwa ya zo domin mai mulki ce to ni zan koma gida domin babana yana jira ni. Dama an kira na ne walima ba da dan zan kwana, kuma Allah ya kaddara na kwana, amma ka ga tafiya. Sai ce a yaka ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Yace wani abu aka yi? Yace a'a, abun nan dai da aka yi dai shi ka yi haƙuri akan sa. Tunda ba zai fito ya ce nema kaza nema kaza, ya sani shi ma ya sani. To a ƙarshe Annabi Dawuda izo ya samu Shamwil ya gaya masa, ya ce ka ji ka, ya ce Ɗaluta, ya ce Ɗaluta. Shamwil ya zo ya same shi, ya ce masa idan Allah ya ma abu ka kai ma butulci, Allah ne ba ka wannan abu, aka tabbatar ma da shi, amma da taimakon yaron yan nan ka bashi mulkin nan ka bashi ko da wani shashi ne. Annabi Dawuda yake shi ba ya san mulki, in ya bashi yan ma shi kenan. Ƙarshe dai aka zo da ƙyar da waye da wazirai da haɗa kai da aka bai wa Annabi Dawuda yayin sai ta cince duk abin da yake faruwa, duk wata guba da za a zuba mata ta fasa. Wannan shine ya faru a ƙarshensa dai da ‘ya'yansa da matansa shi Ɗaluta da Allah ya a ƙarshe zai dawo hanyar Allah, sai ya ta tuba ije Baitul Maqdis. Sai wani hatifi ce Allah ba zai karɓi tubanka ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka yaƙuri Allah ya saka a wuta wacce ake kira da suna saka, ko kuma kai fita kai yaƙi a kashe ka, a kashe ‘ya'yanka da matanka, shi ne ka fara abin da ka aikata da wuta. In ka yarda da wannan shi kenan Allah zai karɓe ka. Sai ce ya aka ci ka je. Suka ‘ya'yansa a gaba ana yaƙe-yaƙe don kafa addini idagun Annabi Shamuil duk igaya masa. Yace to kai za ka iya haka ɗin? Yace zan iya. Shi kenan aka sa ‘ya'yansa a gaba aka kashe ‘ya'yan, aka kashe matan. To sai shi kansa kuma ya fito dajin Baitul Maqdis, sai ga Dawuda yana kwance a kan wani da takobi a jikin Dalu. Sai tunanin kawai na fa tuba a kansa ma a an ce sai na kashe ‘ya'yana da mata na yi, kuma kai in je yanka yaron nan in kasa samun nasara, abu ya sake da samu. Sai ya tafi da wannan takobi ya riƙe je kan Annabi Dawuda ya tsaya. Annabi Dawuda yana kallon sa ta irin ɗan ka rinka kallon nan, wato kana kallon mutum shi bai san kana kallon sa. Da ya ɗaga takobin sai ta yi tsawo, sai ta nannaɗe shi Ɗaluta gaba ɗaya, sai ta zaunar da shi ɗaya. Annabi Dawuda sai farka, ya ce Ɗaluta mai ka zo yi? Sai ce na zo aikata abu mara kyau, amma wannan tuban shi ne na ƙarshe.
Daga kan sama ya ce, Ubangiji, wannan abin da na yi na ƙarshen nan, tuban nan na ƙarshe, in na kuma saɓawa Allah ka bar a kan ƙaraɗin da kake za a kana sa. Ya tashi ya mutu yana kuka. Annabi Dawuda ya ce masa, to ka san shi Allah gwani ne. A wannan gangare ya so sai ga wani mala'ika tsaye, sai kiran Annabi Dawuda, ya ce, ya Dawuda, Allah ya ga irin hakurin da kai haka yake son bawa. In aka tunkaro ka da shan ya ƙoƙari mallaki zuciyarka, in za ka yi alheri tabbaka, in ba za ka iya ba kauce wa sharri. Wannan zuciyar ita ce ta bayin Allah. Allah ce ya riƙe ka yanzu annabi kuma annabi mursali. A nan sai aka aiko Annabi Dawuda a wannan daji. Da ya tashi daga nan sanda suke a nan sai ake ta ɗaya. Yewo gaba sai ga wani itace ya balle ya zama sanda mai irin lankwaso wannan. Ya to yana gunsa cap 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 sai wayo. Sandar sai ta tsage ta ce, ya dawo da kowane annabi ina da sanda, ni ce sandarka. Zo ka kama ni. Sai ta faɗi ƙasa. Sai ya ɗauke ta ya riƙe a hannunsa. Annabi da ya zo samu baban sai ya babana, wannan sandar da ka gani ta annabta ce. Kaji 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 kaji.
اللهم صل.
Ban san yaya tsarin suke ba, amma dai mala'ikan ya zo ya sanar da ni annabi ne mursali, sanda kuma ta sanar da ni sanda ce ta annabi. Annabi Dawud ya shiga ciki ya zauna, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo masa da wani ɓangare na zabura da wani shashi na attaura, domin duk wanda izo bayan Annabi Musa yana aiki da attaura Annabi Musa. To a ƙarshe Allah ya ba shi littafi da ake cewa zabura. Allah ya turo mala'ika Jibril ya shafa masa harshe, ya shafa masa zuciya. Idan ya zo yana karanta zabura, iska wannan ba ta iya motsi a gun Annabi Dawuda. Idan yana karanta zabura, idan ruwa yana gangara ina gudu sai ya tsaya idan kare cak, sai ya gama zaburar sannan ruwa ya ci gaba da tafiya. In tsuntsu ya tuwa ita sautin Annabi Dawuda sai ya kame cak ya tsaya. Idan Annabi Dawuda yana karanta zabura ya taɓa dutse sai dutsen ya lotsa. Haka Malam Buhari ya kawo babun Annabi Dawuda ɗan Aisha alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe Annabi Dawuda sai Allah ya aiko masa kuma Allah ya zaɓe ka sarki, kai ne sarkin gari, ga ka annabi ga ka sarki. Sai aka haɗa masa sarauta da annabta. Annabi Dawuda mahaifinsa ya ce to ga wata yarinya ne za ka aura. Sai ma aure na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Sai ce baba ni annabi ne, kan ba auren ne yawa. Sai ce ah to amma iyaka aure ne ka rage. Sai ce eh, in mala'ika biyu zan tambaye shi, Jibril ido. Ya Jibril, na yi mata biyar sun yawa. Ya ce a'a, kana da iko kai mata 1000 ma kai annabi ne ko ka a cikin duk yadda za ka aura Allah baka dama ka aure. Annabi Dawud ya auri mace ɗai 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 99, 100 ba guda ɗaya. Matan Annabi Dawud kuma ya jera musu ɗakuna a gidansa, duk inda ka duba matan Annabi Dawud ne alaihi salatu wassalam. To Annabi Dawud akwai wani ana ce makoriya yaransa ne. Akwai Isra'iliyun a cikin tarihinsa wani shashi da na gani, wato an ma ƙaryace-ƙaryace da dama a ciki. Akwai abin da yake an yi, akwai abin da yake ƙarya ne bani Isra'ila ta sa masa, dama Yahudawa haka suke yi. Abin da yake ƙarya ne ya auri mace 99. To akwai ƙoriya ku yaron sa ne, kuma Annabi Dawuda yana yaƙi. To a nan ga ƙaryar dan ta baza a littattafai na gani da yawa. Sai Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam sai ce Ubangiji ka jarraba annabawa daban-daban, ni kaɗai baka jarrabe ni ba. Allah ni ma jarrabe ni na muka fara. Wannan gun an yi shi haka yake a rubuce. Allah sai turo ma Jibril ya dawo da Allah ya ce gobe Lahadi, jibi Litinin, Gata, Talata, Citta, Laraba, ran Laraba Allah zai jarrabe ka, amma da ido Allah zai jarrabe ka da gani. Allah ce ka tsare ganin ka iyalan. Annabi Dawud sai ilimin mihrab, haraba kamar nan shine mihrabi zuwa can, wato harabar masallaci kenan. Kullum yana nan a zaune baya zuwa ko ina. Da ya ga wasu ayar mutane sun to sai haka a shi. To yana zaune sai ga Annabi Suleiman ina ɗan shekara 7, sai zo ya zauna kusa da mahaifinsa. Sai ga wani tsuntsu kamar alhuda-huda kamar tattabara. Sai zo kur sai da a katangar Annabi Dawuda. Sai Annabi Suleiman sai ya ce, baba, kama tsuntsun nan. To ka ji jarraba da aka yi mana. Kana san sai ce sai Annabi Dawuda sai fito dan ya kama wannan tsuntsu ya baiwa wannan ɗana. Ya zo zai kama tsuntsun nan sai tsuntsun ya tashi sai koma ɗaya katanga. Annabi Dawuda ya ɗauko turmi ya kifa ya hau kai ya haka zai kama tsuntsun ya kuma tashi. Ya ce Suleiman, tsuntsun nan ba zai kama sai ka ƙyale. Sai ce, baba, ni dai ina son sa, to ni ba a kawo. Annabi Suleiman ya je ya kamo katangar ta ɓanɓaro ya faɗo ƙasa. Wata ruwa aka ce kuje a ƙafa, sai ce to kaga ni ba a samu mashi. In yi je zai kama in tashi, sai je kan katangar gidan Oriya ɗin nan. Wato wanda za a yi mai sharri, Bani Isra'ila za su yi mai sharri. Oriya ku katangar sai aka dace matarsa tana wanka a wannan bayan katangar. Annabi Dawudu kuma ga tsuntsun ya hau gun, bai san nan ban daki ba ne. Yana takawa ya haka zai kama tsuntsun sai ya miƙe sai gun matan nan. Yana gun matan nan idan Annabi Dawudu sai ya kalli matan gaba ɗaya har tun daga kanta har zuwa kafa. Sai sun da kai ya faɗa mai kuskure. Ma'ana an jarrabe shi, dama Allah ya zan jarrabe ka da ido. To wannan an yi wannan jarraba an yi an masa wannan hakika. Annabi Dawud tun daga nan sai yake kuka, hankalin sa tashi. To inda suke masa ƙarya shine sai suka ce tun da ita wannan mace sai kaddara sai ya yi mace ta 100 da ita sai ya ce da ita. Wai da iganta sai sha'awa to ka taɓa ganin annabi yayi wannan? Annabin Allah baya wannan. Allah ya kan tsarkake su a ƙuruciya, ya tsarkake su bayan sun girma. Ya ka ce an tafi wani yaƙi, sai zai Oriya tuta dan a kashe shi ya aure matarsa. Aka kashe Oriya'u sai ya auri matarsa, sai ta haifi Annabi Suleiman. Bayan baga Annabi Suleiman. To kaga a wata ruwayar in ka ɗau wasu littattafan tarihi abin da za a gani kenan dan a kiyaye gunshi za a shigo da kisar inda aka yi masharin da kuma inda yake daidai ne an gane. To a ƙarshe Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya jarrabe shi da wannan abu, yana kuka dare rana safiya yamma. Har ma ice da Jibril ko zan ɗauki kaya in tsatsage ido na ne. Sai ce to ai annaba ba makawo, ko da ka tsatsage sai idan naka ya fito, kuma kayar ba ta isa ta huda idan ba. Domin Allah ya kaddara ba annabin da zai halitta ya zama makawo ne, babu shi. Sai dai shi annabin ya warkar da makafin. To Annabi Dawuda a taƙaice a ƙarshe Allah ya gafarta masa wannan zunubi da ya aikata. To Annabi Dawuda bai da sana'a, a bitar ma da yake ci yake sha yake kira ci komai. Kuma Allah ya jarraba Annabi Dawuda. Ya azumi yau ya sha gobe, haka yake yi. Shi sa ka ɗauki hadisan Annabi alaihi salatu wasalam suke cewa Allah kai wa Dawuda rahama. Ya azumi yau ya sha gobe, ya azumi jibi isha ga haka yake yin azumin. Kai har ta kai saboda tsoron Allah Dawuda, mutane tambayar Dawuda ya jiki, ce da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi ce amma kuma lafiyar su kawai tsoron Allah ne ya kamatar da shi, ya ramar da shi. A ƙarshe Annabi Dawuda sai ya ɗaura fuskarsa ya zama gurgu, yana rarrafe sai ya zo nan ya tsaya gurgu ya ce kai akwai wani sarki Dawuda wani ya mulkin sa kuwa? Ya ce ai na da kirki, ga tsoron Allah, ga azumi, ga sallah, ga waye. Sai ya kewaya wani wurin, haka yake yi. A irin wannan bai taɓa zuwa wata alƙarya an soke shi da bai saka kai ba. Ya toyo da daddare sai Jibril ita ne shi, ya ce ya Dawuda, Allah yana son ka, yana son azuminka, yana son ibadarka, Sai dai kana da illa ɗaya tak. Yace wane ne ka? Yace ba gane ni ba. Yace ni ne mala'ika Jibril. Yace gaskiya ne ya Jibril, me illa ta wacce Allah baya so ni Dawuda nake yi? Sai ce kana ci a bital mali, ba ka da sana'a, shike na illa. Daga nan Annabi Dawud ya ɗaga hannunsa sama, ya ce Allah, dan tsarkin zatin ka, Allah ka ban sana'a. Sai Allah ya ce ina ku sana'a da yake su? Sai ce kira. Sai Allah ya ce to mun hore ma dutse, mun hore ma ƙarfe, ƙirarsa ba wuta. Yadda za ka yi su kanku ko kuma ka yi wa auduga ko ka yi wa fura, duk girman dutse haka yake ma, duk girman ƙarfe haka. Annabi Dawuda in da ya taɓa dutse sai ya zama laushi a hannu, ya takobi, ya mashi, ya kibiya, ya silke, ya takalmi duk na ƙarfe, sai ya siyar. In yi sai kuɗin sai ya raba gida gida biyu, sai ya tura a bitul mali, ɗaya sai ya riƙe da shi zai ci ya sha ya kira da sauransu. To a ƙarshe Annabi Dawuda ɗansa Annabi Suleiman yana girma tare da shi, tun da dama kusan kissar ta Annabi Suleiman. Har dai Annabi Suleiman Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya bashi basira, ya bashi fahimta, ya bashi shari'a. Yana ƙarami kafin girman annabi, wato kafin girman sa izo, wato yana matashi bai wannan yaron ba. Duk inda Annabi Dawuda za shi sai sa Annabi Suleiman a gaba. To Annabi Dawuda, kamar inda na faɗa, sarki ne, ya yi shari'a guda 41 a gaban Suleiman. Duk sai da Annabi Suleiman ya warware shari'a, ya canja ta kuma ta canzu ba tare da shi baban nasa bai sani ba. A'a, haka tsarin da Allah ya musa a tsakanin su. Misali ga kaɗan daga ciki. Akwai lokacin da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wata mace sai ta kawo ƙara gunsa, ta ce ya Annabi Dawuda, mutum ne ya riƙe min raƙumai na, ita ba zai biya ni ba, kuma na je gun alƙalan da ka sa wakilai sun kasa karɓowa. Sai ce a je a kira wannan mutum. To dama a baya ita matar da ta zo gun wakilin Annabi Dawud alƙali ta gaya masa, sai ce a kira wancan mutum. Aka kirawo. Ka san wannan matar? Eh. Tana bin kara kuma? Eh. To shikenan. Ke kina da take ke zan karɓa miki kuma, amma zan aure ki. Tace a ba aure ne ya kawo ni gun ka ba, kawai haƙƙina da ici na zo a karɓo a kayan. Sai ce ayin da ba zan aure ki ba, haƙƙin ki ba zai fita ta wuri ba, sai dai in ta jan ki a haka. Ta ce ita kuma in dai haka ne, sai dai haƙƙin nata kai ya fita. Sai ta canza alƙali, ta je gun wani, shi ma zuciyar ta ɗaya da wannan, kuma wakilai ne bana Annabi Dawuda. Alƙalai guda biyu suka tasa shari'a. Sai wani ce duk ki rabu da su, ki je gun mai gaba ɗaya sarkin, shi ne Annabi Dawuda, kakki shakka, ki je gun. Yana ba da ko ta zo ta faɗo ta kama ƙara, ya ce a kirawo waɗanda take bira kuma. Aka je aka kira, yana zuwa, ka san wannan? Ice ya dawo da na sani, wannan matar zina take da kannukanta. Ice to ke ya gari ya ga nan Suleiman da dama ya ce kina zina da kannuka. Ya annabin Allah, ƙarya ke ce wannan mutumin zai miki ƙarya? Kana da shaida? Ake je kira shi. Ya kira shaidu, ya tsara su mutum uku akan su ba da shaida. Annabi Dawuda yake ku kalle ta. Sai kalle ta. Me kuka sani? Eh, tana da kannuka, tana zina da su. Wannan ce ta sa da ita zai faɗa, sai man shar ce tana bin karamai. Annabi Suleiman ina zaune da abokansa. Sai Annabi Dawuda ya ce to kin ji gashi shaidu mutum uku, gashi na huɗu. Ko je a ajiye su, juma'a mai zuwa za a yi kira da kuma ta ce za ta yi zina da kare ba ce ba, a zamanin a shari'ar zabura ta shiga yi. Ku tashi ku tafi. Aka tashi aka tafi, aka je aka kulle mu. Annabi Sulaiman sai ya taro abokansa, ce kai ku zo abokaina, ni ne Dawuda. Wato zai canza waccan shari'a kenan. Kaga shi ma yanzu ya yanke abin da aka gaya ma a zahiri. Shi kuma gashi matashi ne yaro. Itaro abokan Annabi Dawuda har zai kore su ta taga, sai ya tsaya iga mai Suleiman ne. Yace ni ne Dawuda, ke ce mace, ke ce mai raƙuma, kai kuma kai ka ci mata raƙuma, ko kuma alƙalai na ne. Ka ji tsarin ke.
Kaga bai san da wancan alƙalan ba an je gunsu, amma sai ya tsara alƙalan domin alƙaryar take akwai alƙalai.